Mawaƙiya Hauwa Fullo Gombe ta roƙi tsohuwar jaruma Maryam Jankunne da ta janye ƙudurinta na dawowa harkar fim.
Eh, ina da burin komawa fim, amma gaskiya ba kowane fim ba, sai fim idan ya min na ji labarin ya mini sannan zan yi, gaskiya ba kowane fim ba.
Fitacciyar mawaƙiyar Fulatancin nan a Najeriya, Hauwa Fullo Gombe, ta yi kira ga tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Maryam Abubakar, wacce aka fi sani da Maryam Jankunne, akan ta janye ƙudurinta na yunƙurin dawowa harkar ta fim da take shirin yi tun bayan mutuwar aurenta tsawon shekaru da suka gabata. Mawaƙiya Hauwa Fullo Gombe ta yi wannan kira ta sigar jan hankali na gyara kayanka ne a ƙarƙashin wani bidiyon hirar da kafar watsa labaran BBC Hausa suka yi da tsohuwar jarumar, wanda suka wallafa a shafinsu na Instagram. Kuma a cikin wannan hirar ne dai, a yayin amsa wata tambayar da aka yi mata kan tun da yanzu ba ta da aure, shin ko akwai yiwuwar Maryam Jan Kunnen za ta yi wa harkar ta fim dawayya? Sai kuwa Maryam ɗin ta amsa da cewa:
Eh, ina da burin komawa fim, amma gaskiya ba kowane fim ba, sai fim idan ya min na ji labarin ya mini sannan zan yi, gaskiya ba kowane fim ba.
Me kike nufi da ba kowane fim ba?
Abin da nake nufi, kamar fim ɗin da ba zan iya yi ba, kamar a kawo min labarin da zai zama shirme, irin ba labarin da zai isarwa da mutane wani abu mai amfani ba. To irin wannan gaskiya ba zan yi ba, amma aka min labari na karanta na ji labarin yana da ma'ana, in ka yi shi mutane za su ƙaru da shi, to zan iya yi.
To wannan amsa da tsohuwar jarumar ta bayar shine ya ja hankalin wancan bafulatanar mawaƙiya a matsayinta na ɗaya daga cikin ahalin 'ya'yan Kannywood ɗin, ita ma ta ba ta shawara irin na 'yan uwan gida ɗaya ta hanyar nuna rashin alfanun dawowar ta harkar ta fim a bisa hujjar da ta yi wukar ƙugu da ita a sigar ciwon 'ya mace fa la shakka na 'ya mace ne. Ga dai abin da Hauwa 'yar Fulanin Gombe take cewa: Maryam, da kar ki dawo fim don Allah, ba don komai ba sai don kare darajar industry. Kina da sana'a, ki ci gaba da yi har Allah ya sake kawo miki mijin ƙwarai. Kamata ya yi duk wacce aurenta ya mutu ta haƙura, in ana dawowa maza za su ke tsoron matan Kannywood. To bayan wannan ra'ayi da Hauwa 'yar Fulanin ta bayyana, da alama kalaman nata ba su yi wa wasu daɗi ba, wanda wannan ne ya jawo cece kuce tsakanin masu goyon bayan wannan ra'ayi nata da kuma masu kushewa. Har ma suka yi ta'alliƙin ra'ayi cikin ra'ayi, suna tsalle da dira a tsakanin farare da baƙaƙen kalamai. Isiyaku Sadiku shine ya fara yin ta'alliƙi ƙarƙashin ra'ayin Hauwan yana mai cewa: Wannan gaskiya kin yi tunani, ko ni a yanzu da ina dubawa wallahi sai da na ji gabana ya faɗi. A ce yawancin 'yan matan sun yi aure yanzu ya mutu, a ce rayuwa a hakan kenan, kai akwai ƙalubale fa. Duk yadda kake tunanin rayuwa ta wuce hakan, wata rana wallahi kuka ne zai biyo baya. Allah Ubangiji ya ba ku maza na gari. Allah mu ma matan da muke da su, Allah ya ba mu haƙuri da juna. Sai kuma Usman Muhammad wanda ya ce, ke ma ki daina fim ki je ki aure mana, kina yawo ba aure amma kina ba wata shawara ta yi aure, ki fara yi mana. Da alama kuma wannan kalamin nashin ya tunzura Hauwa Fulla Gwamban, inda ta mayar masa da martani tana mai cewa: Na gode mai sunan baba na arzikin da ka ci kenan da kuma hotonka da na duba na ga kai yaro ne, amma an ka sake zan hukunta ka. Inda wata mai suna Hamda Arruwaili ta ƙara ƙarfafa zancen Hauwan tana mai cewa, e yaro ne gaskiya amma ba shi da kunya. Ita kuwa wata mai suna Sara Sarato martani ta mero Usman Muhammad ɗin tana mai cewa, shawara ce ta bata, idan ta ga dama ta ɗauka, kuma idan ta yi aure ba za ta dawo fim ba, Allah ya sa mutu ka raba. To Usman Muhammad ɗin ya sake mero Hauwa 'yar Fulanin Gwamban martani yana mai cewa, Allah ko ai gaskiya haka take dama, kamar yadda kika ji ita ma haka ta ji zafin gaskiyar da kika gaya mata. Abin da kuwa Hauwa Fulla Gwamban take ji wa Maryam jan kunnen shine abin da ya faru, domin kuwa daga ra'ayoyin da wasu suka bayyana ya nuna alamar hakan. Fato cewa yayi, Allah ya kyauta kawai, ki dawo a ci gaba daga inda suka dakata tunda aure ya fi ƙarfin ku. Shi ma wani mai suna Isa Ahmad Rufa'i, kamar dai Hauwa 'yar Fulanin Gwamban, shawara ya ba wa Maryam jan kunnen yana mai cewa, wallahi Sharifiya da za ki ɗauki shawara babu ki bawa maganar dawowa wani harkar fim, ki ci gaba kawai da kasuwancinki domin kin bar harkar fim lokacin akwai tsafta da mutunci a cikin harkar, amma yanzu baƙi sun shigo sun lalata abubuwa fiye da yadda ke tsammani. Mu dai muna yi miki addu'ar Allah ya baki wani mijin ki aurenki ya fi miki mutunci tunda ke yar babban gida ce, kowa ya san sharifai ne ku, zuriyar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai duk wani abu da ke faruwa, ita wanda ake abun akanta wato Maryam jan kunne bata ma san ana yi ba, wai kunu a makota. Domin har aka ci kasuwar zancen aka gama ba a ga girmawar ta a shafin BBC Hausa ba ma, balle ta san wainar da ake toyawa, duk da ita ce man da ake tuyar da ita.
Daɗi.
Amira,
Nake so na zaɓa, ganin ki da haɗi, son ki daɗi.
Idan dai tsofaffin masu kallon fina-finan na Hausa za su tuna, Maryam Abubakar, wacce aka fi sani da Maryam Jankunne, tsohuwar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, wacce ta yi sharafin zamaninta tsakanin shekarar 2005 lokacin da ta shigo harkar zuwa shekarar 2008 da ta yi aure. Kuma ga duk masu bibiyan al'amuran da suke faruwa a masana'antar ta Kannywood sun kwana da sanin yadda kyakkyawar alakar soyayya ta kulli tsakaninta da fitaccen jarumi Sani Musa Danja, har aka taho gangarar da aka gama saddakarwa, saura kawai a shafa musu fatiha. Amma kwatsam kamar daga sama sai ga Mansura ta daro cikin rayuwar Sani Danjan, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta kifar da gwamnatin Maryam Jan Kunnen. Kuma bayan auren Mansura da Sani Danja yayi ne, ba a ɗauki wani lokaci ba ita ma Maryam ɗin ta jawo kanta kunne ta yi nata auren, ita ma mai kama da na huce haushi. Kuma tunda ta yi wannan auren ba a sake jiyo ɗuriya ko wani labari game da zamantakewarta a gidan mijin nata ba, har sai da ta Allah ta kasance. Auren nata ya mutu tun kimanin shekaru kusan 4 da suka gabata, sannan aka fara ganin ta cikin wasu harkokin da suka haɗa na siyasa da kuma sayar da kayan tanɗe-tanɗe da abinci. Domin ko Maryam ita ce mamallakiyar wajen sayar da abincin zamanin na Raudat Kitchens da ke kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Kano. Kuma tun tsawon shekarun nan da mutuwar auren nata, wannan shi ne karo na farko da ta yi cikakkiyar hira da wata kafar watsa labarai, har ma ta bayyana aniyar ta na dawowa Kannywood ɗin, duk da ta yi togaciya kan irin fina-finan da za ta dinga fitowa a cikinsu.
Abin da nake nufi, kamar fim ɗin da ba zan iya yi ba, kamar a kawo min labarin da zai zama shirme, irin ba labarin da zai isarwa da mutane wani abu mai amfani ba. To irin wannan gaskiya ba zan yi ba. Amma aka min labari na karanta, na ji labarin yana da ma'ana, in ka yi shi mutane za su ƙaru da shi, to zan iya yi.
To sai dai duk da wannan shawara da Hauwa Fullo Gombe ta ba wa tsohuwar jaruma Maryam Jan Kunnen da irin hayaniya da musayar yawu da hakan ya haifar a ƙarƙashin bidiyon hirarta da BBC Hausa suka wallafa, daga ƙarshe dai da alama wannan jan kunne ta sigar shawara na 'yar Fulanin Gomben bai zama jan kunnen ga Maryam Abubakar ɗin ba, domin ko bayan watanni kusan 6 da wancan furuci na Maryam ɗin kan dawowa harkar ta fim, ta dai tabbata ta dawo ɗin, har ma ta yi sharar fage da wani gawurtaccen fim mai suna Akasi, a inda ta fito tare da su jarumi Abba Almustapha da kuma Saratu Gidado Daso, kamar da yadda za ku ga tsakuran gani da ido yayin ɗaukar wani ɓangare na shirin wanda tashar Na Gudu TV ta yi muku guzurinsa.
Ma ga Hajiya Maryam Abubakar ta da harkar fim cikin ikon Allah. Maryam Jan Kunne. Rudman.
Wani mata sannu da zuwa.
Yawwa, a fim ɗin Akasi. Eh, Balala bai yi magana ba. Shine DOP. Eh, ga darakta can. Kowa ya faɗi sunansa. Abdulhamid, to ga kana. Na labari na, ogan labari na. Alhamdulillahi, ga mu muna fim ɗin Akasi. Eh, a series film ne Akasi, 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 Akasi.
Akasi.
Allah ya ba mu sa'a. Yawa, ga kana. To ai sai da kansa yake karewa ne, dole in ci gaba da bayani.
Ah, Osi. Me ya haɗa ku?
Ai yaya, tun da ka tafi a gidan nan, kwata kwata ta hana mu sakewa. Ka ba da dama, okay, mai wannan ba da amma tana ci mana mutunci ne da abokan gayas ina ga su.
Salma, ba ki ji abin da na gaya miki ba ne a baya?
A saman fuskar wa fyaɗe fa.
Ke? Shirin da zaki min kenan?
Shirin me zan maka?
Saboda tsabar kiyayya har ta kai abin da zaki min kenan? Yaya?
Wallahi ba shirin.
Salma, ba na sa haka. Ki dubi ƙani na, ki rasa abin da zaki ja ku tashi sai irin wannan magana?
Ka zo mu je ka gani abin da suka aikata. Tun da ka koma bayan sa, zo mu je ka gani.